أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin kowane irin ciwo. Idan kana fama da kowane irin ciwo, kana yawan shan magani amma ciwon ya ki cinyewa, ko baka san abin da yake damunka ba, kai da kana fama da ciwo, ana ka je asibiti a ce ba ga komai ba, ko ka je asibiti wannan, in ka je wani gurin a ce ciwon kaza ne, in ka je wani gurin ka ce ciwon kaza ne, ka kasa gane ko me yake damunka, kowane irin ciwo, da Allah ka yi wannan, ka yi amfani da wannan maganin, insha Allah za ka yi farin ciki. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowa daga wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin amfani da wannan sirrin shine kamar haka. Na farko dai ana samun ruwan sama, amma wannan ruwan saman kafin ya sauka kasa, wannan ruwan saman zaka tare shi ne kafin ya sauka kasa. Idan aka ce ana ruwan sama, sai ka samu ko wani ƙwarya haka, ko wani roba, ko wani babban kwano, ko wani babban bawo, sai ka je ka sa shi a tsakiyar ruwan. Ruwan yana sauka daga sama, a cikin wannan roba ake so ya dinga sauka. Ina fata an gane. Kar ya taba kan kwano ko kar ya taba ko ina, sai dai cikin wannan roban. Shine ruwan sama kafin ya sauka kasa. Idan ka samu wannan ruwan, ka dan samu wannan ruwan ya dan yawa. Idan ka samu wannan ruwan, sannan sai a tofa, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka tofa waɗannan surorin a cikin wannan ruwan. Wato bayan in ka yi istighfari, a salati annabi, la ilaha illallah, sai ka tofa suratul Fatiha daga farko zuwa ƙarshe. Kowanne kafa ɗaya sai ka tofa shi a cikin wannan ruwan. Ana tofa kafa 70. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ka tofa shi a cikin wannan ruwan. Haka zaka dinga yi so 70. Sannan sai ka tofa suratul Ikhlas, wato kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma sai ka tofa sau 70. Idan ka karanta kafa ɗaya, sai ka tofa cikin wannan ruwan sau 70. Sai ka tofa, sai ka karanta shi sau 70, sai ka tofa wannan ruwan. Amma kowane kafa ɗaya sai ka tofa a ciki. Sannan sai ka karanta Falaki ma haka, suratul Falaki: kul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Kafa ɗaya kenan, sai ka tofa cikin wannan ruwan, saka zaka yi haka sau 70. Haka ma suratul Nasi, kul a'udhu bin nas, haka da shi, haka zaka yi. Idan ka gama, sai ka ringa sha wannan ruwan. Kana sha da safe, kana sha da yamma. Haka zaka yi har tsohon kwana 40. Zaka sha har tsohon kwana 40. Insha Allah, kowane ciwo yake damunka, ko ciwon da aka kasa gane kowane irin ciwo ne, ko ciwon da aka rasa maganinsa, ka yi amfani da wannan. Insha Allah, Allah Ubangiji zai baka waraka daga wannan matsalar da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a ciki. Albarkaci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number waya mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.